Al-Irshad, shiriya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Amma in an gama fito da shi, za a yi transfer ɗin ku ba. Ka gane ba? Ba da magani na biya na
Kamar yadda kuke gani, wannan magunguna kaɗan daga cikin magungunan kenan ana kan sassako da su daga mota, wanda za a raba ma wa duk wanda aka duba aka ga tarar da abin da yake damun shi, kuma likita ya rubuta takarda, zai rubuta takardar da za a zo sai a samu masu ba da magunguna su kuma su ba da wannan magunguna kyauta fi sabilillahi, wanda wannan ƙungiya ta JIBHAN, wato ƙungiyar kwamiti na likitoci wanda a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya kafa, shugaban ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna.
Kaga drugs ko? Anti-hypertensive drugs, anti-diabetic, anti-ulcer drugs.
Sannan kuma daga za su shi a hannu. In akwai a Umar a zala ba Recording? Video za ka ɗauka. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على الحمد لله رب العالمين. To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillahi, muna yi wa Allah sai mai kowa mai komai godiya da ya kaddara rayuwar mu ta kawo wannan lokaci. Muna muku barka da zuwa waje wannan waje domin ba da magani da kuma duba marasa lafiya, wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin kwamitin ma'aikatan lafiya a mataki na jihar Filato muka shigo wannan gari na Kanke don mu duba marasa lafiya a cikin wannan gari. Wanda suka zo wannan guri, muna roƙon Allah ya baku lafiya. To kuma muna fara da baku haƙuri, mun so mu zo wannan guri mu fara aiki ƙarfe 7. To amma saboda likitocinmu da suka taho daga nesa, ya zamto ba bai zuwa wannan gurin da wuri ba. To amma kamar da gani, mun zo da magunguna isassu, ko kun kai ku 2000 a nan, insha Allah za mu duba ku. To amma dai muka je muna da tsari, akwai dattijai irin wayannan, idan sun zo ba za su bi layi ba. Da haka za mu zo iyaye dattijai mu fara da su tukuna, mu sallame su tafi gida. In ya so kuma sauran matasa iri iri na kuma sai a duba su daga baya. Ko da kin zo ko ka zo, matashi ya ba da namban shi a farko, sai mun gama duba iyayenku tukunna. Mun zo da magani a wannan gurin, da haka ba hayaniya, kowa ya zamto cikin layi cikin nutsuwa. Za mu duba ku, muna nan har yamma, so ba sauri za a yi ba. Da haka wannan gurin kamar yadda aka gani shine kowa zai zo gurin ya karɓi ba da sunan shi ko sunanki, za a baki takarda. Za ku shiga wannan falon na farko, akwai nurses a gurin, za su gwada jininku. Idan sun gwada jininku, akwai ɗakin likita a wannan gefen. Za ku shiga sai ku yi wa likita bayanin abin da yake damunku. In kun mishi bayani, idan za a ɗauki jininku, za a yi gwaji a lab. So akwai guri a nan kusa, za a shiga nan domin a ɗauki jini ko bayan gida ko fitsari don a yi gwaji a ga me yake damun mutum. Wanda kuma ba sai an yi gwaji ba, za a rubuta mashi takardar magani.
Ana sauki takardar magani, za ku zo nan, ga gurin ba da magani a nan, za a ba ku magani. In a maganinki ko a maganinka akwai allura, to za a baka alluran, za ka shiga ko wani ɗaki shi ma kusa da ɗakin gwaji, za a shiga sai a ma mutum allura. Sannan idan ciwon ka ya fi, in akwai wanda za a musu aiki, akwai wanda suna damuwar za a musu aiki, mun zo da motar mu na asibiti, za mu ɗauki mutum a nan da 'yan uwan shi, za mu kai, muna da asibiti a Dangi, za mu kai mutum can. In za a yi operation kenan, za mu yi kyauta. Da haka wanda za mu operation zai zo da 'yan uwan shi da mu sa a mota mu kai su can a je a yi wannan aikin a can. Wannan shine jawabin da zan mana, da fatan Allah ya taimake mu. Da Allah kada a yi hayaniya, kada kuma a yi ta rigima a cikin layi, kowa ya tsaya cikin nutsuwa, za mu duba kowa a wannan guri. Fatan mu shine Allah ya ba kowa lafiya, Allah kuma ya zauna da ƙasar mu lafiya. Da haka kowa a nan za mu duba, da musulmi da kirista da kowa ya zo wannan guri za mu duba shi, kuma za a duba ku cikin tsanaki ba tare da samun wata damuwa ba. Sannan idan akwai wanda yake da rashin lafiya wanda ya fi ƙarfin ko muna yana buƙatar ya je ci gaba da ganin likita, za a ba ku takarda referral letter, ma'ana za ka kai asibitin gaba, nan gaba za ka je inda za a ci gaba da duba ka. Da haka wannan shi na taƙaice. Za mu saurari jawabin malam, sannan kuma a yi rufe na addu'a, kuma sai mu fara. Malam na kusa Kanke zai mana jawabin mara rabar baki, sannan kuma ya kaddamar da wannan aiki, da fatan Allah ya taimake mu. Allah ko riƙe mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To, alhamdulillahi, kamar yadda aka ji sanarwa dai, ana ce baki da su zo ran 30 ga wata domin yin jinya wa al'umman Annabi. Da haka kun ga wayannan baki da suka zo, muna musu maraba da zuwa. Sa'an nan muna roƙa musu Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ba su ikon yin jinya na gari wa jama'a. Don haka wannan jinya, kamar yadda muka sani, muka ce mun sanar, mun ce ba bambancin addini, ba bambancin yare, kowa da kowa ne da a masa jinya, wanda shi shugaban majalisar malamai na Plateau State, Dr. Alhassan Dikko, ya turo ta hannuna. Kuma alhamdulillahi, dama faɗa namu cikawa na Ubangiji. Gashi Allah ya cika mana lokacin, kuma Allah ya kawo su. Sa'an nan muna ƙara musu addu'a, Allah musu jagora, Allah ya ɗora su akan daidai. Duk abin da zai cika musu duhu na jinya, Allah Maɗaukakin Sarki ya haskaka musu hanya. Mu kuma da muka zo jinya, Allah ya ba da lafiya. Da Allah jama'a kuma a yi haƙuri, don a yi haƙuri a ba da haɗin kai, domin an ba da haɗin kai abin da zai tafi cikin sauƙi da walwala. In kuma ba ba da haɗin kai ba, kun ga abin da ya zama cikin ruɗani. Don haka da Allah a yi haƙuri, dama majinyaci sai ya haɗa da haƙuri. Don haka duk gaba ɗaya mu taru mu yi haƙuri, a bi ɗaya bayan ɗaya, insha Allahu za a gama da masu jinya. Ko da mutum 2,000 ne suka zo nan, insha Allahu za a yi jinyansu. Don kun ga ma'aikatan suna da yawa, sun yi kusa 20 ko sun fi 20 ma wayanda suka zo domin jinya. Da haka kowa za a duba shi. Sa'an nan kuma ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya mana jagora gaba ɗaya, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, Allah ya tabbatar da wannan aiki a mizanin lada. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ko da mutum yana da aiki fa, to ina ganin za su yi aiki, insha Allah za su maka aiki. Yawa, duk abin da ya dame ka, in na aiki ne ma za su yi aiki, in na ba da magani za su ba da magani. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya ƙara mana ainihin wato albarka a cikin rayuwar mu baki ɗaya. Su wa'annan matasa da suka zo jinya, Allah ya musu albarka, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alheri. Iyayensu da suka yi talbiyansu suka har suka zo irin wannan aiki, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya saka musu da alheri. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Babban malaminmu da ya riga mu gidan gaskiya, a Sheikh Ismail Diribunu Zakariya, da mataimakinsa na farko Sheikh Usman Muhammad, da ainihin malaminsa na tauhidi, da kuma ainihin shugabanmu wanda ya riga mu gidan gaskiya, a Sheikh Adamu Mai Shafi.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah gafarta musu baki ɗaya. Shugabanmu na yanzu kuma Allah ya ƙara masa jagoranci da shi da mataimakinsa na farko, a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, da mataimakinsa sa'i na ƙasa a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da shugaban gudanarwa Alhaji Nasiru Abdulmuhuyi da mataimakansa, da shugaban agaji da Alhaji Isa Waziri da mataimakansa, har zuwa state state, zuwa local government, zuwa rassa, har zuwa kwamitin masallaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana gudunmawa. Mu haɗu a Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kar ka damu baba. Kwanta da hankalinka. Komai da muku one by one, Allah ya yarda. Ba wai ɗaukar suna ne ake ba. Dan matsa musu kaɗan. An gama nan gurin magani ko? Da a cikin gida gije na. Karɓar magani kawai straight. To tsaya. An duba ta daga takardar ta ne.
Ba saya na yi ba.
To me za ka ce ga wannan likitoci da
Na likita na ce mishi Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya ba shi lafiya. Allah wanye da duniya lafiya. Jama'an da za su yi jinyan su, Allah ba su lafiya. Su da ya zo mota zai dawo gida, Allah sa ya iso gidan shi lafiya da rai da lafiya. Ya je sa mutanen gidansa rai da lafiya da ƙarfin jiki. Mu da aka ba mu maganin nan, mu sha ya mana amfani. Ciwon da ke jikinmu, mu ji ya mana sauƙi.
Mun gode.
To Allah ba mu lafiya. Da wadda suka zo da wadda ba suna gida, Allah ba mu lafiya. Allah kara mu ƙarfi.
Sunana Susanna Kembi.
To wani irin jin daɗi za ki bayyana mana da kika
Jin daɗi zan ji a wurin Allah ne. Allah ne mai gani. Wanda ya yi, ya taimake mu, mun ce Allah ya bashi, ya samu, ya bashi lafiya, ya bashi aikin da yana so, ya gyara mu kasa. Godiyan mu a wajen shi. A bashi ya gyara mu kasan nan, mun gode mashi, Allah ya kara mashi albarka.
Mama, tun da kika zo ɗin nan aka duba ki, akwai gun da aka ce ki ba da kuɗi?
Ina, a wurin da ba ni.
To maganin Siya ne ko an baki kyauta?
An bani kyauta, shine nan gode mashi.
To, mun gode.
Allah ya kara mashi. Allah ya kara mashi, ya riƙe kasan.
Sunana Alhaji Abubakar Bawa, kuma divisional leader.
To, wannan wanda gari ne muke ciki?
A kana Amfiyar ne.
Amfiyar ko?
Eh.
To, baba, me zaka ce ga wannan ƙungiya ta
Wallahi ba abin da za mu ce sai godiya. Tun daga abin da ya kama, tun daga shugaba na kasa har zuwa shugaba na state. To muna ganin a Hassan Dukko, muna ganin muna godiya, Allah ya saka masa da alheri. Da Alhaji Garba ɗan Amfiyar ne a nan, wanda kawuna ne, shi ma yana ɗaya daga cikin gudumawar da ya bayar, wanda ganin cewa an zo wannan aiki a nan, muna godiya, Allah ya saka muku alheri. Ku da kuka zo, Allah sa ku koma gida lafiya, kuma yadda kuka zo lafiya, Allah sa ku koma gida lafiya. Muna godiya kuma Allah ya saka muku da alheri.
Baban, daga lokacin da ka shigo nan zuwa karɓar magani, akwai inda aka ce ka ba da kuɗi?
Ko kobo ɗaya, ko anini, ko kai, ko karfan fana ma babu.
To, mun gode.
Mun gode.
Sunana Salamatu Haruna.
To, a wanne gari muke wannan gari?
Amfiyar.
To, tun daga kika shigo nan har zuwa ganin likita da karɓar magani, akwai inda aka ce ki ba da kuɗi?
Babu.
To, me za ki ce ga wannan ƙungiyar likitoci?
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara musu basira da buɗi. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Sunana Musa Ahmad Yusuf daga Shandam Division.
Likita, ga shi Allah ya kaddara yau mun zo ana gabatar da magunguna da ake duba kuma marasa lafiya ba su magani. Shin wani gari muke a yau?
A halin yanzu muna karamar hukumar Kanke a garin Ampere. Muna guda jihar Plateau, ƙasa ta Najeriya. To, lura da cewa manufan wannan ƙungiya Jifan tana aiki ne a ƙarƙashin uwar ƙungiya Jama'atul Izalatul Bidi'a wa Ikamatu Sunna, asasawan Ashek Ismail Idris, Allah ya ji kansa da rahama, wanda yanzu yana gudana ne a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ya kara masa lafiya. To, dalilin haifar da wannan ƙungiya shine taimakon gajiyayyu da marasa ƙarfi, in the sense that idan ka lura yanzu yawancin mutane suna tafiya ne ba tare da lafiya ba, kuma a halin da ake ciki na rayuwa, gaskiya mutane suna cikin halin kuncin rayuwa, ma'ana na rashin kuɗi, ga rashin zaman lafiya, ga cuta kuma sun addabi mutane. To shi yasa Izalatul Bidi'a ta yi tunanin kafa wannan ƙungiya mai suna Jifan domin a taimaka wa kowa da kowa. Ba wani maganar bambancin addini ko Musulunci ko Kiristan ko kuma pagan ko kuma bambancin yare ko bangaranci. A'a, ba shine damuwa ba. Kowa a cikin rayuwa akwai abin da zai da mai taimaka domin samun lada a duniya da kuma gobe kiyama in Allah kai mu. To, kamar yadda jinya ya karantar da mu, akwai neutrality a cikin jinya. To, neutrality in the sense that idan jinya ya kama musulmi, yana iya je wurin Kiristan, idan jinya ya kama Kiristan, yana iya je wurin musulmi. Damuwan shi shine ya samu waraka. To shine manufan wannan ƙungiya. Yanzu mun zo nan garin Kanke. Ai garin Kanke mun san is dominated by Christian community people, amma mu musulmai ne, ƙungiyar mu na musulunci ne. To amma ba wani viral ko fungal ko bacteria wanda yake wacce wannan na musulmi ne baran kama shi ba, ko wannan na Kiristan ne baran kama shi ba. A'a, yakan kama kowa. Saboda haka muna ba da jinya wa kowa da kowa, da roƙon kuma Allah ya ba mu nasarar aiki. Ai na gaya maka da farko, wannan jinya da muke yi, gwajin jini za a maka, ganin likita za a maka, magani za a baka. Kai idan ya kai na minor surgery, ƙananan ayyuka, Kamar abin da ya shafi hernia ko appendix, duk za mu yi kyauta. Wanda ya fi ƙarfin kuma akwai ka'ida da na jinya, muna ba da referral a je gaba. Kuma duk abin da muke muna ne kyauta don neman lada gobe kiyama. Hanyar samun kuɗin ƙungiyar kuma shine fi sabilillahi a wurin al'umma. Dama manufan ƙungiyar kenan gaba ɗaya. Kullum shugabanmu Dr. Ismail yana ba mu cewa duk aikin da mu yi a rayuwa mu sa tsoron Allah ya zama shine yake mana jagora, sannan mu yi hazaka mu taimaka gwargwadon iyawanmu domin ganin mun ci nasarar aiki, domin cin nasarar aikin shine burinmu. A duk cikin mu ba wanda ake bashi kuɗi. Kafin mu zo mu yi kuɗin mota wa kanmu, mu ci abinci da kanmu, amma muka zo haka da mu sadaukar da rayuwarmu da iliminmu mu yi aikin kyauta domin mutane su samu lafiya.
Sannan kira ga masu hannu da shuni wajen taimakawa gajiyayyu wajen ba su magunguna.
Kamar yadda na faɗa, na ce maka hanyar manufan samun kuɗi, hanyar samun kuɗin shine fi sabilillahi. Su masu hannu da shuni sukan taimakawa, amma muna kira gare su da su kara taimakawa. Wani lokaci kuma mu matasa, kai da kana ganin hannunka bai da shuni kafi wani, kuma muna iya taimakawa gwargwadon ƙarfin mu. Kowa na taimakawa ne a halin da Allah ya ɗora shi a kai.
To, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Shamuel Abdullahi, ni ne in charge na Sunna Clinic Barkin Ladi a karamar hukumar Barkin Ladi na jihar Plateau State. To, alhamdulillahi, mun zo nan don taimakawa al'umma bisa umarnin shugabanmu wanda muka shirya wannan aiki don taimakawa al'umma marasa ƙarfi kuma na rashin lafiya a nan garin Kanke. Wato shugabanmu Dr. Ismail wanda ya jagorance mu zuwa nan. A mutanen da muka yi ta dubawa, akasari cututtukan da yake damun mutane, wato har ga Allah akwai ulcer, akwai malaria, akwai typhoid. Don muna amfani da gwaji, akwai ma'aikata waɗanda su fannin su iya gwaji ne. Don idan muka duba sai mu tura a lab a je a musu test. To wayannan test inda yana nuna malaria, typhoid da kuma ulcer. Sai kuma waɗanda muka same su suna da lalura na aiki, wato na kaba kenan, wanda muke kira hernia, wato wani abu ne yake kumbura a gefen matsi matsi, wani jijiya wanda yake hanya ƙofa dai yake daga ciki sai ya gangara har ya maraina mutum. To mun samu irin wannan matsala, wayannan masu wayannan lalurin sun kai biyar zuwa bakwai. Yanzu haka mun shirya, insha Allahu za mu kai su asibiti mafi kusa don mu je mu gabatar da aiki, a musu aiki, insha Allahu da yardan Allah su rabu da wannan matsala.
To likita, tun daga matakin gwaji da aka je aka yi zuwa test da sauransu har aka yi zuwa aiki, shin biya ake yi ko kuma?
Wannan abu da muke yi a nan muna yi fi sabilillahi, ba wani kuɗi da muke karɓa. Muna yin abu ne fi sabilillahi. Hatta aiki ma insha Allah da za mu yi fi sabilillahi ne, ko kwandala ba za mu karɓa ba. Wannan aiki ne wanda muka sadaukar da kanmu, muka sadaukar da lokacinmu don mu taimakawa al'umma.
To da ƙarshe, ko kana da sako ga al'umma wajen yadda za su kare lafiyarsu?
To saƙon da zan gaya wa al'umma dai shine, idan aka samu irin wayannan matsalolin, kar su zauna a gida a yi ta fama da shi. Wanda ka je asibiti a duba ka, a gane mai matsalanka, a baka shawara, ko da ma baka da hali. Idan ka je asibiti aka gane mene ma yake damunka, to za a baka shawara cewa to ka kiyaye abu kaza, ka kiyaye abu kaza, ka yi abu kaza, ka yi abu kaza. Insha Allah wannan ma zai taimaka sosai don a samu a magance irin wannan matsalolin. Amin.
Sunana Dr. Ibrahim Garba, kuma mu muna likitoci ne da muke aiki a Sunna Hospital a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar likitoci ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai suna Jibhan. Kuma muna daɗe muna gudanar da ayyuka makamancin wayannan. Daga ciki shine sa muka zo nan ma don mu ci gaba da gudanar da aiki kamar yadda aka saba, kuma insha Allah za a ci gaba daga wannan har yadda Allah ya ba da gwargwadon iko.
To likita, ya kake jin daɗin wannan aiki na taimaka ma al'umma da kuma aikin ka na ofis?
Na to alhamdulillah, gaskiya ni Ina jin daɗin wannan aiki, don so da yawa in na ga muna aiki wannan da koma za a biya ka kuɗi ne ma, za ka ji daɗi in ka ga mutum ya ji sauƙi. To kuma bare a ce ka zo ka yi, ka taimaka ma al'umma ba tare da biyan tsakani ga Allah, to kaga kana sa rai za ka ji daɗi duniya da lahira. Ina jin daɗin wannan aiki da muke yi.
Ko kana da wani kira ga su abokan aikinka wajen su zo su ba wannan tafiya goyon baya da irin ladan da ake samu?
Eh, ƙwarai ma kuwa, don gaskiya alhamdulillah sauran abokananmu ko ma tun kafin ma mu ma shigo mun samu wayansu, kuma bayan da muka zo ma har yanzu ga wayansu ma kuma. Sannan in yadda muke na aka jajirce haka har wasu ma Allah ya kawo su, su ma suka zo aka ƙara yawa. To gaskiya ina ga irin taimakon da za a riƙa bayarwa ba ma cikin a Plateau State ba, a ƙasan ma gaba ɗaya za a riƙa jin daɗin irin wannan taimako da ake bayarwa, har gwamnati za ta ji daɗi irin don kamar taimakon gwamnatin ƙasar ne ma gabaki ɗaya. Eh, gaskiya alhamdulillah ya yi ƙoƙari sosai. Kuma gaskiya kaman saƙon da nake so na bayar, na san ma yana da ƙoƙari irin nashi, kuma yana yi, kuma ban bayar ba ma na san insha Allah zai. Saƙon shine a yi ƙoƙari a ci gaba da ba mutane a wayar da kai, musamman mu da sauran abokanmu da muke wannan aiki, da kuma wayar da al'umma kai, ba ma musulmai ba, har wanda ma ba musulmai ba, saboda ta hanyar wannan ba da taimakon da insha Allah aka ci gaba zai ci gaba da haɗa kan ƙasan ma gaba ɗaya, sannan kuma zai ci gaba da ɗaukaka addinin Musulunci gaba ɗaya, wanda kila ma sakamakon da za a samu ba ma daga nan duniya ba, kila har lahira zai zama sanadiyar shigan kowanne daga cikin aljanna. Eh, to gaskiya kamar a madadin ma'aikatan lafiya, kullum ma'aikatan lafiya sun fi ƙarfafa gwiwa ga musamman wanda ba su da ƙarfi na tattalin arziki ga cewan me ma da ake cewa prevention is better than cure, kaman kariya ya fi kamar a ce mutum ya je asibiti. To a rinka ƙoƙari wayar da kai wajen yanayin samun cututtuka da ake a irin muhallinmu da yake datti da sauransu da yawa, shine ke samu mana cututtuka. Wannan ka duba yawancin cututtukan da ke da mutane baya wuce ulcer, typhoid, malaria, wanda kuma ana iya kare shi da akwai tsaftar muhalli. To yana da kyau a ringa za mu ci gaba insha Allah da wayar da kai, kuma za mu dinga ƙarfafa gwiwa dinga wayar da kai mutane, saboda ba sai dinga zuwa asibiti ma ana damun gwamnati, ana kashe kuɗin gwamnati da sauransu ma, bare kuma al'umma su dinga galabaita gaba ɗaya. To Allah amina, na gode, Allah saka da kai.
Sunana Bilkisu Ali, ni kuma I am a trained nurse.
To gashi Allah ya kaddara yau mun shigo garin Kanke wajen gabatarwa marasa lafiya da duba su da kuma ba su magani. Shin da kika tsinci kanki a cikin wannan ayyuka, ya kika ji wa rayuwar?
Gaskiya na ji daɗi because an invited ɗina about two or three times, ban samu time na zo ba. Amma yau da na zo, gaskiya I was impressed. Gashi it is orderly, ga mutane sun zo, mutanen kuma sun ji daɗi, kuma ana ba su abin da ya kamata. Na zo nan is like most of them na gan su kaman under age, irin ban ga irin su age mates ɗina a ciki ba. Kuma na san cewa akwai su da yawa musulmai. Ya kamata ko ba su sani ba ne, in sun sani they should take time su zo su taimaka ma addini. Ba lalle komai sai ka yi na kuɗin duniya ba, akwai lada a ciki. Gaskiya mata zan ce muna da sakaci yawanci, because yawanci za ka ga a zo asibiti ba za a zo ba, sai an bi lungu-lungu, abu ya zama serious, sannan sai a ɗauka a kawo asibiti. Kuma sun zo asibiti suna ƙoƙarin cewa ka yi shi yanzu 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 ka su ga samu lafiya, kuma ba haka ba ne. Komai ana yin shi ne bisa tsari. Idan ciwo ka tare shi da wuri, in Allah ya yi taimako sai ka ga an samu lafiya. Kuma ta ɓannin rigakafi, ya kamata mata su san cewa rigakafin nan fa yana taimako, because yawanci sai ka ga ka je gida ka ga yaro an haife shi wata 7 ko ɗaga fata ba a taɓa mishi, kuma bai kamata haka ba. Ɗaga fatan na yana da mahimmanci domin zai kare yaro daga ciwon tarin fuka. Masu zuwa gaisuwa, baka san waye ne zai zo barka ba, ya yi tari, ya yi atishawa, ya yi komai. Ba da personal hygiene kuma mata, tsafta, tsaftan jiki da na gida yana kare mu daga cututtuka da yawa, musamman cholera, typhoid, malaria ma yanzu balle lokacin ruwa. A daina barin ruwa a buɗe domin sauro za su samu su aihu a ciki kuma su cutar da mutane.
Mun gode likita, Allah ya saka.
Amin ya rabbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Dr. Ismail Abubakar Ahmad, likitan kashi, laka, jijiya da tsoka, kuma ni ne shugaban wannan kwamiti na JIFAN a mataki na ƙasa. To alhamdulillahi, muna cikin garin Kanke a ƙaramar hukuma ta Kanke a cikin garin Amper a nan jihar Plateau. To alhamdulillahi rabbil alamin, muna yau Allah godiya. Kamar yadda al'umma suka sani, yana cikin manufofin kafa wannan kwamiti da ƙungiyar Izala ta yi ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Wannan kwamiti yana shiga birane da ƙauyuka domin a duba marasa lafiya kyauta tare da basu magunguna. To wannan kwamiti mun shirya wannan taro ƙarƙashin jihar Filato domin mu zo wannan gari na Kanke don mu duba marasa lafiya mu ba su magunguna. Kuma wannan kwamiti muka haɗa taro da sisi da abin da Allah ya hore mana da kuma al'umma wanda suka tallafa mana da gudunmawa na magunguna. Muka haɗa magunguna muka zo wannan gari don mu duba marasa lafiya a cututtukan da yake damun su ɓangare daban-daban. Kuma mun yi tanadi wannan shekara har da ɓangaren da ya shafi surgery, ma'ana aiki wanda suka shafi sayan musu tiyata. Yanzu haka muna shirin tafiya da su kenan zuwa asibitin mana Sunna na Dangi domin a yi musu aiki kyauta. Gaskiya ni kaina ina cike da farin ciki domin wannan gari, kamar da aka sani, akasarinsu mutane ne wanda ba musulmai ba a cikin wannan gari, amma yau gashi ƙungiyar Izala ta kawo magunguna, mun zo gashi a layi, waɗanda ga musulman ga waɗanda ba musulman ba ma sun zo layi, waɗanda ma ba su da addini sun zo layi. To gaskiya muna cike da farin ciki. Ƙungiyar Izala ta tura sako mai ƙarfi, kuma wannan yake nuna manufar kafa ƙungiyar Izala. Izala ba ta faɗa da kowa, Izala ba ta gaba da kowa, Izala tana faɗa ne da laifi. To lallai wannan karantarwa na wannan ƙungiya ya yaɗu kuma ya faɗaɗa ƙarƙashin wannan kwamiti. Gaskiya muna cike da farin ciki, su kansu sun zo wannan guri an duba su cikin lumana, wanda akalla yanzu mun duba kusan sama da mutum 800 wanda ake kan layi ake duba su. To gaskiya muna cike da farin ciki, muna addu'o'i na alkhairi ga wanda suka ba da gudunmawansu wajen wannan aiki domin su ga ya ci gaba. Kuma fatan mu shine mu ɗaura da wasu ƙauyukan da muke sa ran nan gaba za mu je domin mu duba su. To alhamdulillahi, ga abokanan aiki na ma'aikatan lafiya, ina kiransu da ji tsoron Allah. Wannan harka ta kiwon lafiya harka ce wacce mutum zai samu aljannansa cikin sauƙi in ya yi tawassuli da abin da yake yi. Da haka ina kira ga ma'aikatanmu da suke zuwa wannan gurare, ga sunan wasu daga Bauchi, wasu daga Shandam, wasu daga Barikin Ladi, wasu daga Jos, wasu daga Basa, ba wanda muka baiwa ₦10 ya kuɗin mota. Tun safe muka zo nan ba wanda ya karya, ake ta wannan aiki. To lallai su ƙara haƙuri kuma a ƙara ikhlasi a cikin wannan aiki. Sannan muna kira ga ma'aikatan lafiya, 'yan wannan ƙungiya wanda wannan kira bai kai gare su ba, da su zo su haɗa kai da mu a wannan tafiya ta Japan don a tallafa wa al'umma. Wannan shine kira na ga ma'aikatan lafiya. Kira na ga al'umma shine a tallafa wa wannan kwamiti musamman da harkokin magunguna. Yanzu muna wannan gari ba za mu tafi sai maganin mu ya ƙare. Inda magani ya ƙare dole mu mutane haƙuri, mu ba su takarda su je kemis su sai magani. Amma mun zo da magunguna wanda zai iya duba akalla kusan mutum 2,000. To lallai muna kira ga al'umma su tallafa wa wannan kwamiti da magunguna da tallafin da ya kamata. Yau mun gama da Kanke, wannan ƙaramin gari na Amper, ya zamanto nan da watanni kaɗan kuma za mu sake yin shiri, mu sake tunkaran wani ƙauye wanda shi ma za a je a yi wannan aiki. Da haka muna kira ga attajiranmu, kar ma mu ce sai attajirai, kowa ko ₦10 kake da shi za ka yi taimakawa fi sabilillahi. Akwai wanda sun sai paracetamol ₦50 suka ce iya ƙarfin su kenan, ga gudunmawansu, a zo a taimaka. To gaskiya wannan ya taimaka. Akwai kiristoci yanzu a wannan garin, kamun fara aiki sun yi ta kawo mana ruwan sha. Ba musulmai na ma sun kawo mana ruwan sha, suka ce su ga gudunmawansu. So kowa zai iya bada gudunmawan shi na iya abin da Allah ya hore mishi. Gaskiya akwai al'umma suna rayuwa da jinya wanda zai ɗaga maka hankali. Yanzu a garin nan mun ga wayanda yanzu wayannan da za yi wa aiki sun ɗau tsawon shekaru suna fama da wannan jinyar, amma an ce musu ga ɗimbin kuɗin da za su biya, suna ta jira su samu kuɗin. Amma yau gashi Allah ya kawo Izala, za a yi musu wannan tiyatar kyauta. So lallai attajiranmu da mu kanmu talakawa mu haɗa kanmu mu tallafa wannan kwamiti a mataki na ƙaramar hukuma, a mataki na jiha, jihohi da kuma mataki na ƙasa. Insha Allah za a yi nasara, da fatan Allah ya taimake mu. Wannan shine kirana. To alhamdulillahi, ga babanmu, kakanmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ba mu da abin da za mu ce wannan bawan Allah sai mu ce Allah ya saka mashi da gidan aljanna, Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya tsare malam. Malam da ya ji labarin za mu zo wannan guri sai da ɗebo maƙudan kuɗaɗe daga aljihunsa, ya ce shi ma ga gudunmawansa. Akwai ma'aji na ƙasa a shi Hafiz Bala Yusuf, Shi ma ya ba mu gudunmawa ta kuɗaɗe, shi ma ce a sai magani a zo a wannan aiki bisa billahi. Akwai mutane da yawa da lokaci ba zai ba mu dama mu kira sunan su ba. To gaskiya sai mu ce Allah saka musu alkhairi. Duk abin da muke nema a wajen malam, to malam yana ba mu gudunmawa na kuɗi, na shawarwari, na addu'o'i. To gaskiya ba mu da abin da za mu ce ga malam sai mu ce Allah saka mushi alkhairi. Shugaban malamai ta jihar Plateau wanda wannan aiki yake ƙarƙashin sa mataki na jiha, shi ma Dr. Hassan Dikko, ba mu da abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka mushi alkhairi, shi ma Allah ya albarkaci zuri'arsa, Allah ya ƙara musu lafiya da imani. Gaskiya maluman mu suna ɗaura mu akan hanya, duk abin da za mu mukan zauna da su domin mu nemi shawarinsu. To gaskiya muna cike da farin ciki, mun san mun samu iyaye nagari. Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya musu sakayya da gidan aljanna.
Gode, Allah ya saka da
Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Baba Muhammad Jaji, mataimakin shugaba na Shendam Local Government under Jifan.
Ta ya kaji da ka tsinci kanka a cikin wannan aiki na taimaka ma al'umma, musamman wanda ba su da lafiya, kuma ake gabatar da wannan ayyuka da dubawa da ba magani kyauta?
Gaskiya na ji daɗi wato sosai gaskiya game da inda muke mu shiga mu fita, mu shiga mu fita, mu je nan, yanayin mutane da muna gani daban-daban, wanda wasu ba su da ƙarfi, ba su da ƙarfin da za su je asibiti ko wani go a je a duba su. Sai ka ga mun zo muna ba wasu daga ciki su shawari, su ɗauko su, su kawo su, wanda wasu ma ba ma musulmai ba, wasu kiristan duka, sai mu zo mu taimaka musu. Wasu sojiri ne zai kama za a yi musu, mu musu tiyata kyauta, mu ba su magani duka, su je. In sun je su faɗa wasu ma daga nesa, sai ai ga abin da aka yi musu a wuri kaza, ai an ba su magani kyauta, an duba su kyauta ba tare da ko sisi ba. Mu dai fatan mu muna so ayyukan mu ya ci gaba ko ina.
To likita, a cikin wani mun ji labarin cewa ko su da za a ma wa ayyuka.
Eh, akwai mutum huɗu wanda yanzu Allah ya yarda nan ba da jima kaɗan ba za mu je za a musu aiki na hayaniya. Mutum huɗu za mu je mu musu aikin na Allah da muka gama mu ba su magani su je su ci gaba da sha. An musu aikin za mu sallame su su tafi gida abinsu.
Likita, da ƙarshe da shawara kake ga al'umma wajen wanda zaka ga ba su da lafiya su ce su ba za su je asibiti?
Wato ni shawara na a gare ni a nan wurin, wanda ya ji labari ko da mun zo muna yin aiki, ba wai sai da kuɗi ko wani abin nan ba, zai iya zuwa ya je ba dan uwansa shawara ya tashi ya zo a kawo shi ga inda za a je a duba shi kyauta ba tare da ya abin nan. Amma kuma ba mu so a je a zauna da jinya a gida, a ta cewa ba za a je asibiti ko wani abin nan, a je gargajiya da sauransu, bai yi ba. Mu idan an kawo kowane ne za mu duba shi mu ba shi magani kyauta ba tare da ya biya ko naira ba. Dama ayyukan mun sarƙar wa rayuwar mukan yi aiki kyauta wa mutane a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Abokan aikinmu duka na ko ina da ina mukan yi waya da su, mu zo mu yi wasu taro don mu san me gaba za mu cimma burinmu, mu ga wannan abu ya ɗaukaka gaba ɗaya. Koyaushe za mu taɓa wannan na ɓangaren nan, mu taɓa wannan na ɓangaren nan, sai mu haɗu mu zo mu zauna mu yi mitin da su, mu san me ya kamata mu cimma gaba. Koyaushe abin da muke fatan haka kenan, ba wai mu zo mu ga ko an samu wani matsala daga baya ba.
Da ƙarshe kana da wani sako da za ka yi ga al'umma?
To, sako da zan faɗa al'umma shine kawai mutane gaskiya su daure su zo a riƙa duba su, ana ba su magani da sauransu, don su ma na gaba su je su gani. Ba wani abin nan ba ne, in ka zo ka faɗi matsalanka duka za mu duba ka, wanda matsalanka ba na gefen mu ba ne za mu iya baka shawari, mu rubuta maka takarda mu tura ka zuwa gaba, wanda za ka je a karɓe ka, an san daga ƙarƙashin ƙungiya kaza ne aka tura, ba wani ɓata lokaci ko wani abin nan ba. Shine fatan mu kenan. Mun gode, mun gode, alhamdulillah.
Baba, masu kallo suna so su ji sunanka. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Musa Kawu.
To baba, me za kana daga cikin wanda za a yi ma aiki ne?
Eh, ina ciki.
To tun daga ganin likita har zuwa wannan aiki da za a yi, ka ba da wani ko ka ba da, an ce ka ba da kuɗi?
A ba ce ba da ko ba.
To me za ka ce ga wannan ƙungiyar likitoci da suka yi ɗauki nauyin wannan aiki fi sabilillahi?
Abin da na ce masa dai in ce Allah ya saka da alheri.
Amin.
Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya biya su.
To muna roƙon Allah ya sa wannan aiki da za a yi ma ya sa.
Ya sa, amin. Ya Amin ya rabbi.
Allah kuma ya baka lafiya. Mun gode.
Amin ya rabbi.
Allah, muna so mu ji sunanka.
Sunana Dalhatu Bala.
To, a wanne gari ne garin da muke ciki?
Nan garin Amfer.
A cikin local government Kanke ko?
Kanke Local Government.
Eh, to kana daga cikin wanda za a wa aiki ne?
Eh, na daga cikinsu.
To akwai wani abu da aka ce kai ma ka bayar ne ko haka?
Ba ko sisin da aka ce in bayar.
To godiya za ka yi wa likitocin nan?
Wa'innan likitocin da ƙungiya da ta ɗauki nauyi ga bakin ɗaya, sai dai mu yi addu'an Ubangijin Allah ya kara ƙarfafa su.
Amin, amin.
Ubangijin Allah kuma ya kara masu ɗaukaka.
To kai kuma da za ma aikin na Allah ya sa a yi a sa'a, Allah ya sa a dace.
Amin. Amin, amin.
To mun gode.
Amin, mun gode.
Ka
Yusuf Kumula, Yusuf Adamu kawai.
To Malam Yusuf Adamu, kana daga cikin wanda za a yi wa aiki?
Masha Allah, na cikin su dumu dumu.
To me za ka ce ga ƙungiyar likitocin nan da suka ɗauki wannan?
Godiya ne kawai, godiya ne a gaban Allah Ubangiji da ina yaba su.
Na. To muna roƙon Allah ya sa a yi wannan aiki a sa'a.
Amin sun amin. Amin sun.
Assalamu alaikum, sunana Ramla Shehu Aliyu.
To wani ɓangare ke karanta a harkar lafiya?
Na karanta JHU. Gaskiya na ji daɗi sosai don ban taɓa jin daɗi tun da na fara dai aikin nan, ban taɓa jin daɗi kamar yadda na ji daɗi yau ba. Saboda na ga yanayin yadda 'yan garin suke, ba su da wani isasshen ƙarfi, kuma gaskiya suna da marasa lafiya sosai. So an taimaka musu sosai kuma na ji daɗi, Allah saka da alkhairi.
To me za yi, wani kira za ki yi ga abokan aikin ki domin su zo a yi wannan tafiya tare da su don samun nasara?
To kiran da zan yi dai, akwai wayanda suka yi karatun sosai suna so su shigo aikin, wasu kuma ba sa so su shigo. To dan Allah su daure su shigo dan a yi tafiyan gaba ɗaya. Kuma wannan abin ake yi domin Allah ake yi, kuma ladan shi Allah ne zai bayar. Shi ne dai gaskiya. Na gode sosai.
Assalamu alaikum.
Harkar lafiya.
Assalamu alaikum. Sunana Khadija Jibrin.
Ɓangaren?
Eh to, ni dai ma'aikaciyar jinya ne na Sunna Hospital da ke Bukur.
To ya
Gaskiya na ji daɗi sosai da farin ciki domin ni ban taɓa zuwa wannan gari ba sai sanadin wannan aiki. Da muka zo kuma mun duba marasa lafiya, mun kuma ji daɗin duba su domin yawancinsu ba su da ƙarfi. Amma kasancewan wannan ƙungiya da ta zo, mun duba marasa lafiya da yawa, kuma su ma sun ji daɗi, sun mana godiya. Da yawancinsu sun mana addu'o'i masu tarin yawa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Khalid Salisu daga karamar hukumar Jos ta Arewa, wato Jos North a jihar Plateau. Na'am, wato ni dai ma'aikacin jinya ne da nake aiki da Sunna Clinic da yake Jos South, wato Bukur. Sannan kuma ina aiki har yanzu aikin jinya a Sunna Clinic da yake Jingir, wanda ina mataimaki na shi in charge a wannan asibiti.
To na ganka a wajen magunguna da kuke gabatar da magungunan. Shin magungunan kuna bayarwa kyauta ne ko kuma siya ake yi?
Gaskiya wa'annan magunguna dai muna bayar da su ne kyauta fi sabilillahi ga bayin Allah mabukata masu fama da laruri na rashin lafiya.
To a
Gaskiya alal haƙiƙa ciwo da muka fuskanci ana yawan fama da shi a nan akwai shi wato cuta na zazzaɓin cizon sauro, wato abin da ake kira malaria. Baya ga shi kuma sai abin da ake kira hawan jini, wato hypertension. Lallai.
To ko kana da wani shawara da zaka bayar akan ga al'umma, musamman a wayannan ciwuka da suka ga su yawa ga al'umma?
Na'am, to shawari na ga zan bayarwa al'umma, wato su wa'annan cututtuka cututtuka ne da suke bukatan kiyayewa, kusan wanda kiyayewansu ma ya fi ainihin wato shan maganinsu. Kamar ita wannan malariyan, ainihin wato abin da ke sabbaba ta shine cizon sauro. So matuƙar mutum zai ainihin kiyaye kula da tsaftar muhalli, a rinka kwana a gidan sauro, sa'annan kuma a rinka ƙoƙarin ziyartar asibiti mafi kusa domin lura da yanayin lafiya na kariya ga ainihin wato wannan zazzaɓi na cizon sauron nan. Bangaren abin da ya shafi hawan jini kuwa, shi ma wannan ciwo ne wanda da yawa suna tafiya suna ɗauke da shi a jikinsu, amma mafiya yawa ba su san ma cewar suna da shi ba. Tunda yanzu gashi kusan abin da muka tarar a nan ma za ka samu mutum yana da hawan jini, ko an gwada an same shi da jinin shi ya hau, amma in ka tambaye shi yana da hawan jini ne, sai ce maka gaskiya shi bai sani ba. So kaga me yake kawo wannan? Rashin zuwa asibiti domin me? Domin lura da lafiya.
To kaga mutum yana zuwa asibiti, gaskiya zai san cewar eh, yana da hawan jinin, su kuma ma'aikatan lafiya za su yi ƙoƙarin ɗaura shi a maganin da ya kamata domin me? Domin ganin an ceto lafiyar shi. Wannan shine.
Sunana Zakari Najibullah Yunusa, kuma na karanta medical lab. So ina zaune ne a Mangu, amma ina aiki a Jos. Ciwukan da suka fi samu, an fi samun su da malaria, sai kuma kaɗan-kaɗan daga cikin hepatitis. So mostly dai za a ce dai overall dai da a yi irin statistic dai, malaria ya fi damun su da yawa.
A zai shiga ciki, ku buɗe haka.
To, da fari zan fara cewa gaskiya abin da kuka yi da shirin da kuka zo da shi, gaskiya abin murna ne, kuma abin da zan ce abin mamaki ne don bai taɓa faruwa ba. Mukan samu medical team da suke zuwa a taimaka, za a taimako ma jama'a su samu su test da check-up, a ba su drugs. Amma fa duk da haka sai mu ga taimako za a yi, amma an iso sai ka ji an biya consultation fee, an siya form, za ka biya kuɗin test, sannan an baka drugs, za a baka bill na drugs. To, mun duba sai muka ga ba bambanci da in kai kai na asibiti. To, maybe taimakon a wurin zai ce eh, an rage tafiyan kuɗin mota ma jama'a, amma in taimakon na jinya ne ko wani abu ne, zan ce a'a, ai ma ko a asibiti haka ne za a yi, ko ba haka ba? To, na biyu, gaskiya shirin da kuka yi, da na duba katin da aka bani, sai na ga is purely a Muslim organization. Sai kuma sako ya same ni cewa lallai ba wai za a zo a duba Muslim kadai ba, za a duba community Kanke gaba ɗaya, whether you Christian or Muslim or a pagan, a zo a dube ka, mara lafiya ya zo a ga complaint naka, a yi maka kyauta, a baka magunguna kyauta. Ai abin mamaki ne, kuma dole abin da zan ce gaskiya a madadin community na, ina godiya, ina godiya sosai. Yadda na ce muku, a bai taba faruwa ba, yana faruwan ana zuwa din, amma yawanci wanda suke zuwa private organization da wani kawai NGO, wani shi ɗaya na heading, sai ce zai zo ya taimako masu ciwon ido, ka ji kuɗin glass kusan 20,000. Ina taimako a wurin mutumin karkara? Ka samu 5,000 ko 3 a ina ka biya kuɗin glass har a ce 20,000? Ni na fito na leko waje, na je ta pharmacy naku, na je ta inda ake kati, na je inda ake lab suna test. A take na ga drugs da suke kasa, in an quantify din shi zai fi miliyan kusan 3. Domin muna siya magunguna, mun san yadda magunguna su tsada. Balle ma ba ku tashi ba, kuna kan yi. So at the end of the whole exercise za ka tarar cewa miliyan nawa, magani nawa, kuma mutane nawa za su warke don abin da kun yi ne. Sai mu ce Allah mun gode, kuma Allah ne zai muku albarka. Yadda kuka zo kuma na uku, gaskiya ya buɗe mana ido kuma ya nuna mana yadda zumunci yake. Ba zan zage wani gefen religion ba, amma kun zo daidai da kasan Amfer take. Tun a tushen iyayenmu aka haife mu, mun girma mun tashi Muslim. Ina jin a garin nan na san first Muslim an haife ni na gani, kuma har yau har gobe muna tare da su. Ba mu taɓa samu wani rikicin crisis na religion ba a kasan Amfer. Ba mu taɓa samu wani rikicin wai yare daban-daban an yi rikici ba. Kai, a Amfer nan gwamnati ta ba mu award, ta ba da award a fada na zaman lafiya da jama'a.
Ina fatan Allah, ina roƙon Allah ya ci gaba da ba mu wannan basiran mu maintain. Tabbatar ma gwamnati award da aka bayar ba haka kawai ba, da dalili ne aka bayar, kuma kullum muna roƙon Allah ya taimake mu. Alhaji Garba Amfer kani ne, shi ɗan Amfer ne. In dai na san ashe kun waye shi, da kam ku zo zan buga mishi waya ya turo saniya ko kuɗi a yanka kuma a shirya ku kwana a yi muku tafe-tafe, don mu san cewa eh, shi ma yana da kishin gida ko. To amma gaskiya ban san ashe kun waye shi ba, amma duk abin da ke ciki in kun koma ku ce ina gaisuwa. Sheikh Yahaya Sani Jingir gaskiya scholar ne da kowa ya waye shi, ba Najeriya kaɗai ba, ko kasan waje an waye Sheikh Yahaya Jingir. Ni ɗin nan shi ya sha jin labari na yadda muke zama da jama'a. Yadda na gaya muku, Emir na Wase, Emir na Kanam, da shauran manya-manyan sarakuna da suke musulunci, ai sun san yadda muke zama da jama'an su a nan. To a take dai, ban faɗa sunana da fari ba, amma sunana Emmanuel Jatau. Sunan sarauta na da aka naɗi ne aka bani Kobrit. Kobrit ɗin wato sarauta tana da kyau. So a take sunana Nde Kobrit, a turanci za a ce His Royal Highness Nde Kobrit Emmanuel Jatau. Ni ne hakimin Amfer, wato district head na Amfer kenan. Duka muna ƙarƙashin Allah ɗaya ne. Mun gane da haka, ba za mu ga wani rigima ba. Kuma abin da yake faruwa a fari na gaya muku, wallahi in aka kwafa yadda muke yi, ko da yake na ce ba ikonmu ba ne, ikon Allah ne, amma sai ka roki Allah ma ya baka yi. In an koyi abin da muke yi, ko ina za ta zama a cikin lafiya. Kamar yadda ku yi, kun zo a ɓangaren musulunci, amma kun ce kun treating kowa ko kai waye. To, kaga yanzu murmushi da dariya muke ta yi, don yadda na gaya muku ban taɓa gan ya faru haka ba. Yau yake faruwa for the first time. Kuma na ce shugabanmu na masu maganin ya sa ma hannu a visitors book, don an ta muni in ce ran kaza a kaza, wane wane yana shugabancin medical team da sun zo a Amfer su yi mana komai kyauta. Shi sa wannan record ɗin ya aji ne, ko bana nan na mutu, wani sarki ya zo zai samu wannan system. To, bi nga ma lek ni ne, te won man lang gas ma ufot. Ngas butur ma ko ni yil ma, tunda ti ma mat ke bi ne ko yen fori, ba ngal ta musa yil nen sosai, ke be pa put ka yil par. Go maji ma, likitoci ma sosai o nan nan na gwamnati man ngo maji. Maji ba maji ntom ga addini ga ki do yil mun ngwa ma. Tang ni addini do yil la maji ma te dun ba wai du jimpi ngwa ma gaka. Du jimpi ngo du yil ma gaka. Ko ga ngo lafiya, ko ga ngo du yila, ko ga ngo cin kuma duk maji. Ko ma kat treatment, ko ma cin treatment na daidai. To, kerang ni shanguru ma cin na yil bude ba ma ka tong zum kan teme. Dang cini ba mu ni alama dia ngo du yil ma jidin association ma te du treat kowe, ba wai ngo du yil ma gaka ni. Ba me mu daba ko kowe cina, kwang funu ngo lashi ma cina bang, ko ida ma cini ma ma kang ngo du yil ma, ba ngalemba yil ga ma zum, ko ko me ma daidai. Ba pira nga ba wal mol na ngas ma na ma yil butur ma ngo ma Nigeria ma da ma kat jika, ba ma pili bi ma fa bi am lek ni de. Ngal ma kwat, do shong ngwa nga tok buto mi ta yil pari ki cham kat ke tashin hankali ce ka ke shi addini ko shi to yare ka. Mu ba tong zum na pi mu ye ko ya but. Ngan ni ngan ngo lashi, ngan ngo long par. Dang cini ma nang fana masallaci ba ma mere. Kwan tong mun ci ma, kun le bi ma ga. Gwamnati pe award mun par bi tong zum ma. Mun cham kat ke tashi hankali ka. Ba yil par ba ma tete, me ye pak ma ko pak bi ye par pa cini ma len ko ni ya tong zum mu but. Mu se len kwat ne ya, we ma liang, Ko yadda ma leng da te ma leng pak jap funu ti ma na ma putol bang, ɗang ma kwang ɗo yil bang ɗang jap wok muni ma bang. Ko ma ji za ba ma lisim Audu Amper ma bang. Ba wu dim mu seyil Audu Amper. Ta gaskiya ti ga man gwa ɗo wu ji ba shang do. Wa dar wa jin wok. Ko mu kang bang o mu lang sar ngurum ma ko bir yil bang. Yil ga na ma pi che ka. Ɗang mu seyil nyi na da tus gurum ma ɗo likita ma. Kuma shugaba ma ɗo nga ti to lap sa ngo di deri ba yil ngas nyi man ta ga bi we ma ji ma cin ɗo. Ba yadda mu gi tong zum na ɗo da. Ba nen nyi mat kə mun ko tong zum na ci gaba mun na ba yil shang dung. Na gode wun dung dung. Nen nyi pin ka mun nyi pin nyok sun sun mun ko ko men mal. Ɗang ba shi tok bang ma ba gyam funu wok mpari nyi ɗo development chairman na yil Par gaba ɗaya ɗo Engineer Peter Kasama. Njin nga seyil nyi pi kut pa cin kə gwamnati tə biyan wok ka. Ɗang ma se yi mu pin nyi bi kə fot tə kə cin amfani kə yil kyak kyak pa sem ka. Bi kə jik ma jik ni yil kə nter zum gurum wok ma pa sem ka. Ba ken shugaba ba yik mu da. Nga seyil nen num ka gurum Peter Kasama. Pi yadda ji cin yi bang ma ba jik bi ririt kə tut bi mun sosai. Gwace ma kat ken free treatment nyi kwat ka yil seri ka sa ka Peter Kasama. Ɗo da mun mat kuma da photo ma cin program ne ba wuni yadda nen pa albarkaci yil Par ɗo da kuma ka go ririt ma kuma ka go ya pal pa mat ko cin gaba ba nen pukan da mun sosai. Kuma ma leng mun ni addu'a ba ko bi mba cin da ba mu kat kame ko nen pun basira cin ma mun mu sel dung dung. Ngan nga jam wok ni ko Awolu ma ma ba tong yil Par ni ma ba ɗo ye na ma jam wok ma. Mun ga da ma dung dung. So lap yil Par ba yil ngas ma ɗo ma ba ɗo yil la bang. So mu tong mun bi gak. So bi rikici se ran jaka. Bang dara ko pacirin fosha kwat. Fa asibiti har ya kai ga za a yi mashi operation. Kai, kuɗin operation kaɗai ma za a ce ka kawo deposit na 500,000. Depending on wani irin ciwo ko operation ne. Major one ma za a ce za a iya nan ba a kai waje ko a kai inda ka je ka nema ana buƙatar miliyan 10, miliyan 8. To, mutum a karkaran nan yana neman kawai ya ci, ina zai samu? So rayuwa yanzu baka da kuɗi sai mutuwa. Amma yau yadda kuka zo mana, ba wai a dube ka a ba da magani kawai ba, akwai da kun same su da babban damuwa da ya kai ga operation. Har kun diba wayannan mutanen a ambulance naku aka kai asibitin da za a samu equipment da za a yi operation, a yi operation har a dawo da su. To, wannan za mu ce fa gaskiya mun rasa ma wani irin godiya za mu yi ba. Amma idan na faɗa muku, kar ku gaji ba, ni sarki zan samu nambobinku da su shugabanninku, tunda yaro na ma Audu Amfere yana ciki, zan sake kai kuka. Kar ku gaji da mu ba, a sake dawowa kuma.
To me, surprise ne a wannan abin da ya faru. Don just like shi babanmu ya riga faɗa, ba taɓa yi ta ba. And wannan to us is a big achievement to Ampar district as a whole. And it's also a challenge to other people, especially mun duba a gefen zaman religion, a ce wai yau Ampar ta samu wannan opportunity. And like you say, babban abu ne don da yawanci mutane sun rasu mutu a gida because of lack of kuɗi da za su je asibiti. We were discussing yesterday with somebody ce wasu ba su da kuɗi da za su je asibiti. Za ka gan kamar wannan abun ƙarami ne, but it's a very big development, and of course, Ampar district is very, very appreciative, and our prayer is that Allah ya ci gaba da haɗa mana kai.